Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne a littafin nan Sai Sabana na biyu, fasara Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfaɗi. Idan dai ba ku manta ba, shirin da ya gabata mun bar Misira yadda ya sallama aljanin nan kuma ya kama hanya ya nufi bayan dutsen nan. Cikin ƙanƙanin lokaci ya sawa don Sai Sabana da zuwan sai iske mutanensa duk sun kakkafa rumfuna na tanti suna zaune. Ko da jama'a suka ga Misira, nan da nan aka kai wa sarki a Fara'u labarin cewa ga Misira ya dawo. Duk sai suka ɗungumo da jama'a suka zo suka tare Misira, suka koma fada. Misira ya haye bisa kujerar mulki ya zauna. Ga sarki a Fara'u, ga sarki a Bultat, ga Ehmi Mudallib, ga Aƙila, ga Barnu Hussari, ga Sa'aduna Zanji, ga Maimunal Hinjab, ga Sabi Kusallasa, ga Horul Wahashi. Kai duk da 'yan majalisar mahaifinsa sun kewaye shi da sauran jama'a. Na muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. A wannan lokaci suka tambayi Misira suka ce, yaya, me ya faru ne dare ɗaya kuka ɓace mana kai da 'yan uwanka? Muka yi ta neman ku muka rasa ku. Misira ya amsa musu, ya kwashe labarin su kaf na yadda boka Baharama ya aiko aka sace su da duk abin da ya gudana har zuwa wannan lokaci, ya kuma nuna musu sarƙarsa da ya samu a taskar Kaushe ɗan Kan'ana, ya kuma ba su labarinta. Bayan da an gama wannan, sai sarki a Fara'u ya aika a yawa mahaifiyar Misira Munitu Nafisa da sauran matan Maliku Sef albishir da zuwan Misira. Dukkaninsu suka fito suna masu farin ciki, suka zo kowace ta sumbaci hannunsa suna mai yi masa marhaba, amma banda uwarsa wato Munitu Nafisu, ita sai ta ɓata ranta. Dan haka sai sarki a Fara'u ya tambaye ta ce, ya ke kuma da ɗanki ya dawo kowa yana murna, amma ke kin ɓata ranki? Ta amsa masa da cewar aini abin da nake baƙin ciki shine dan me Misra za su ɓata tare da 'yan uwansa so uku, sannan kuma shi ya kuɓuta ya kamo hanya ya dawo gida ba tare da ya nemo 'yan uwansa Damar da Nasaru sun komo gaba ɗaya ba. Jin wannan magana ta sai Misra ya gabato zuwa gaba gare ta ya sumbaci hannunta yana cewa, haƙiƙa na yi kuskure, amma babu komai, yanzu zan tura a nemo musu. Nan da na ya ɗauko sarƙarsa ya goga wani daga cikin allunan nan da suke jikinta. Ɗaya daga cikin sarakunan aljanun na ya bayyana a gabansa, ya umarce shi da ya je ya nemo masa duk inda 'yan uwansa suke, wato Ɗamaru da Nasaru, ya zo masa da su. Aljanin na ya amsa masa ya tashi ya fita. Da fita aljanin nan sai tara duk aljanin da ke ƙarƙashin mulkinsa, ya shaida musu cewa shugabansa Misir ya umarce shi da ya nemo masa 'yan uwansa, saboda haka yana so su taimaka masa wurin neman su. Yana rufe bakinsa sai wani daga cikin aljanin ya ce, ranka daɗe ya shugabanmu, a ya zama wajibi mu taimake ka cikin biyayyar umarnin shugabanka Misra, ko da baka gaya mana ba. Kuma yanzu ni ina da labarin inda ɗaya daga cikin 'yan uwanka yake, wanda ake kiransa da suna Ɗamaru. Yanzu yana can kan tsibirin nan inda boka Baharama ya sa aka kai shi aka ɗaure shi kusa da gidan bokan. Shi kuma ɗaya ɗan uwan nasa Nasaru shine a yanzu ban san inda yake ba, amma shi ma yanzu zan tafi neman labarinsa in kai min izini. Da sarkin aljanin ya ji haka sai wa aljanin nan izini da ya tafi neman labarin Nasaru. Ya kuma tashi wasu daga cikin aljanin ya umarce su da su tafi can kan tsibirin nan su taho da Ɗamaru. Duk suka bazama suka tafi. Bayan wani ƙanƙanin lokaci sai ga su sun dawo gaban sarki ɗauke da Ɗamaru. Sannan ya ɗauki Ɗamaru ya tafi da shi zuwa wadin Sai Sabani, ya ajiye shi gaban Misra yana zaune a tsakiyar mutanensa. Ko da Misra ya ga ɗan uwansa Ɗamara a gabansa sai ya ce, kai madalla da kai wannan sarkin aljanu, ka cika min umarni na, amma ina Nasaru kuma? Sarkin aljanu ya ce, ya shugabana, kwantar da hankalinka, shi ma da sannu zan gabato da shi zuwa gare ka. Misra ya masa godiya ya sallame shi, sannan ya juyo ya zuwa ga ɗan uwansa Ɗamara suka rungume juna. Ɗamara ya juya ya dubi mutanensa ya ga kakansa sarki a Fara'u, ga sarki Abultad, ga Barnuhu, ga Akila, ga Ihmi, ga Sa'adun Zanji, ga Maimunal Hinjab, ga Sabi Kusallasa, ga Horul Wahish. Ya ga dai duk mutanensa suna nan, ya yi Ubangiji godiya. Ya tambayi sarki a Fara'u ya ce, wayya wannan lamari ya kasance ne? Ya amsa masa ya ce, mu dai tun ranar da muke yaƙi iyayenku suka turo suna kiranku, kuka shiga cikin birni, sai kawai muka samu labarin cewa wai kun ɓata duk ba ganku ba. Ya ci gaba da bashi labarin da yadda yaƙi ya kasance da yadda aka rusa birninsu suka dawo wannan wadin da ya gaya musu. Sannan ya ƙare da cewa sai yau da Misir ya dawo muka samu labari a wurinsa, ashe wani boka ne ya sa wani aljani ya zo ya kwashe ku. Da Ɗamara ya ji haka sai ya juya ya tambayi Misir ya ce, to shi wannan bokan da ya turo aka ɗauke mu waye shi, kuma me dalilin da ya sa ya turo aka ɗauke masa mu aka kai mu wurinsa? Misir ya amsa masa da cewa shi dai wannan boka sunansa Baharamal Majusi, kuma ya turo an ɗauke mu ne sakamakon labarin wata sarƙa wadda Kaushe ɗan Kan'ana ya sana'anta ta ya dakonta a taskarsa.
Bokan ya samu labarin ta cewa ita wannan sarƙa an sana'anta ta ne domin ni, kuma duk duniya ba wani mahaluki da ya sai ɗauko ta daga inda Kausha ya dakonta in ba ni ba. To a wannan lokacin sai bokan ya tara aljanu masu yi masa hidima, ya umarce su da su bazu cikin duniya duk inda nake su nemo ni su kai masa ni, domin na je na ɗauko masa wannan sarƙar a taskar Kaushe ɗan Kan'ana, domin idan na ɗauko ya hilace ne ya karɓe ta mallake ta halaka ne. To a wannan lokacin aljanun nan nasa suka ba zama nema, shine ɗaya daga cikinsu ya zo ya same mu muna bacci, sai ya ɗauke ka yana zaton ko kai ne ni, ya kai wa bokan kai. Da bokan ya tambaye ka, ka gaya masa sunan ka, ya ji ba ni ba ne, sai kuma turo aljanin ya ɗauke mu ni da Nasaru ya kai masa mu. Haka dai Misira ya kwashe labari kaf ya gaya Ɗamaru. Bayan ya gama kaf sai ya zaro sarƙar nan tasa ya nuna ɗan uwansa Ɗamaru. Ko da Ɗamaru ya ga sarƙar nan sai ya tambayi Misira ya ce, to ita wannan sarƙar me ya fa'idarta da har wannan bokan ya damu da sai ya mallake ta? Misira ya ce, ita dai wannan sarƙar, waɗannan alluna bakwai da ka gani wasu 'ya'yan babban sarkin aljanu ne Arfatata, wato babban hadimin sarki Kausha ɗan Kan'ana aka yi dakonsa a jiki. Dukkaninsu kuma sarakuna ne, kowannensu yana mulkin wani yanki daga aljanun duniya ne da jagoranci bisa manyan-manyan runduna na aljanun duniya. Saboda haka duk wanda ya mallaki wannan sarƙa yana da iko bisa waɗannan sarakuna aljanu bakwai da rundunoninsu za su riƙe masa hidima suna biyayya ga umarninsa. Ya ƙare da cewa kaji wannan ita ce babbar fa'idar wannan sarƙa tawa. Ko da Ɗamara ya ji fa'idar wannan sarƙa sai hasada ta ɗarsu a cikin zuciyarsa. Ya riƙa rayawa yana cewa cikin zuciyarsa, ya ni ina babban ɗan Maliku Saifi ban mallaki wannan sarƙa ba sai ƙanina, ai san wannan ba za ta yi ba. Ya ɓoye wannan hasada tasa bai bayyana ta ba. Suka ci gaba da hira har dare ya fada ta watse, jama'a kowa ya tafi zuwa tantinsa, aka bar Ɗamaru da Misra su biyu suna zaune. Bayan da dare ya nisa, Ɗamaru da Misra suna kwance, can sai Ɗamaru ya fuskanci Misra ya yi nisa cikin bacci, sai ya tashi cikin sanda ya lallaɓa ya ɗauko sarƙar nan daga aljihun Misra, ya sulale ya fita cikin wannan dare ya gudu daga wadin sai Sabana. Ya ta tafiya sai da ya nisa sannan ya tsaya ɗauko sarƙar nan ya goga allo na farko. Sai ɗaya daga cikin sarakunan aljanun nan ya zo ya tsaya gabansa ya ce, gani ya shugaba Ɗamaru. Ɗamaru ya duba aljannan nan ya ce, kai kuma waye kai? Aljanin ya amsa masa da cewa, ni ne sarkin aljanu Shaibubu, ɗan sarkin aljanu Arfajata na farko, kuma ni ne hadimin wannan allon da ka goga yanzu. Ɗamaru ya ce, madalla da kai Shahiku, je ka zan neme ka. Bayan Shahiku ya tafi, Ɗamaru ya sake goga allo na uku, wani aljanin ya zo ya tambaye shi kamar yadda ya tambayi na baya. Shi ma ya amsa masa da cewa, ni ne sarkin aljanu Sa'iku, ɗan sarkin aljanu Arfajata na uku, kuma ni ne hadimin wannan allon da ka goga. Ɗamaru ya ce, madalla da kai, je ka zan neme ka. Bayan Sa'iku ya tafi, Ɗamaru ya sake goga allo na huɗu, wani aljani ya gabata gare shi, shi ma ya tambaye shi kamar yadda ya tambayi na baya. Shi ma ya amsa masa da cewa, ni ne sarkin aljanu Asifu, ɗan sarkin aljanu Arfajata na huɗu, kuma ni ne hadimin wannan allon da ka goga yanzu. Ɗamaru ya ce, madalla da kai Asifu, je ka zan neme ka. Ya tashi ya tafi. Bayan Asifu ya tafi, Ɗamaru ya kuma goga allo na biyar, wani aljanin ya gabata gabansa ya tambaye shi kamar yadda ya tambayi na baya, ya amsa masa da cewa, ni ne sarkin aljanu Asi, ɗan sarkin aljanu Arfajata na biyar, kuma ni ne hadimin wannan allo da ka goga shi yanzu. Shi ma Ɗamaru ya sallame shi ya tafi. Bayan da Asi ya tafi sai sake goga allo na shida, wani aljanu ya kuma gabatowa gare shi, shi ma ya tambaye shi kamar yadda ya tambayi na baya, ya amsa masa da cewa, ni ne sarkin aljanu Bareko, ɗan sarkin aljanu Arfajata na shida, kuma ni ne hadimin wannan allon da ka goga yanzu. Ɗamaru ya ce, madalla da kai, yanzu ɗauke ni ka kai ni can wata ƙasar domin na nesanta da wannan ƙasar tamu. Yana rufe bakinsa Bardatu ya buɗe fuka-fukansa ya ce, hau mu tafi ya shugabana. Ɗamaru ya hau Bardatu ya tashi sama da shi, suka miƙa da tafiya suna keta zo. A birnin sai Sabana kuwa, bayan gari ya waye, Misra ya tashi bai ga Ɗamaru ba, ya laluba aljihunsa bai ga sarƙarsa ba, sai fito fada ya iske fada ta cika makil da jama'a, ana jiran fitowar su shi da ɗan uwansa. Da shigo Misra fada duk sai aka miƙe tsaye domin girmamawa, ya wuce zuwa kan kujerar mulki ya zauna. Bayan duk kowa ya gaisuwa gare shi, Misra ya dubi sarki a Farahu ya ce, ina ɗan uwansa Ɗamaru? Sarki a Farahu ya ce, a ya kai da kuka kwana tanti ɗaya tare da shi za ka zo kana tambayar mu? Ai mu ba mu gan shi ba, ya lafiya kuwa? Misra ransa ya ɓaci ƙwarai ya ce, wato yanzu abin da ɗan uwana Ɗamaru zai mun kenan, ya ɗauke min sarƙa ta ya gudu. To ni kuwa na rantse da girman Ubangiji wanda ya halicci sammai da ƙasai, duk inda ya shiga a duniyan nan sai na bi shi kuma na yaƙe shi na karɓo sarƙata. Jama'a duk da ke wurin suna ƙoƙarin bashi baki ya haƙura, jin yayi wannan rantsuwa duk sai suka shiru suna kallon sa.
Misir ya yi shiri ya sallama da jama'arsa ya fita neman Ɗamaru. Can kuma sarkin aljanu Bardatu yana ɗauke da Ɗamaru suna tafiya. Sai suka sauka a cikin wata gona domin Ɗamaru ya huta kuma ya ci abinci. Ɗamaru ya ji gonan nan tana da yanayi mai daɗi, ga furanni ƙamshi na tashi nau'i daban-daban. Kuma furannin sun yi launi iri daban-daban sun ƙawata gonar, ga tsuntsaye kala-kala masu daɗin kuka da ban sha'awa. Ga kayan marmari iri-iri, kai wannan gona dai ta ƙawatar da Ɗamaru matuƙa. Bayan Ɗamaru ya ci ya sha daga kayan marmarin da ke gonan nan ya huta, sai ya tambayi aljani Bardatu ya ce, nan kuma wace ƙasa ce kuma wannan gonar waye? Bardatu ya amsa masa ya ce, ai nan ƙasar Sham ce, wadda daga nan zuwa wadin sai Sabana inda muka baro tafiyar shekaru 70 ce. Ita wannan ƙasa ta Sham tana ƙarƙashin mulkin wani sarki ne wanda ake kiransa da suna Sarki Jabarunu. Kuma wannan gonar tasa ce, kuma ya gina ta ne domin wata isa guda ɗaya wadda yake matuƙar so ta riƙa zuwa tare da kuyanginta suna shaƙatawa. Da Mariya kuma tambayar sai ya ce, to ita wannan 'yar tasa ya sunanta? Maza ba ni labarin ta naji. Bardatu ya amsa masa ya ce sunanta Jabiyatu, kuma ta kasance budurwa ce mai ƙarancin shekaru ga tsananin kyau da cikar zati. Ya ƙare da cewa, kai ni ina ganin ma a yanzu duk duniya babu wata mace wadda ta kai ta kyau a wannan zamanin. Jin wannan yaban siffa ta Jabiyatu da Bardatu yake, sai Ɗamara ya ji ya kama da bayyanta a cikin zuciyarsa. Ya sake tambayar Bardatu ya ce, to yanzu ya za a yi na ga wannan yarinya Jabiyatu, domin ni yanzu zuciyata tara ta ya zuwa begenta ƙwarai da gaske. Bardatu ya murmushi ya ce, kada ka damu ya shugabana, zan shirya maka dabara yadda za ka yi ka ganta har ka isar da burinka gare ta. Ya ƙara da cewa dabarar ko ita ce, ita dai Jabiyatu da ubanta Sarki Jabarunu babu abin da suka fi so a rayuwarsu illa sauraron kukan tsuntsaye da waƙoƙi a duk lokacin da suke jin nishaɗi. Kuma gashi mun yi sa'a yanzu ma ita Jabiyatu tana cikin wannan gonar tana cikin nishaɗi. Yanzu zan zo maka da sarewa ka riƙe ta ka tafi zuwa wannan gidan da ke tsakiyar gonar nan. Zan biyo ka a baya, in ka je za ka ganta tare da kunginta suna cikin nishaɗi. Sai ka ce musu kai baƙon mawaƙi ne, hanya ce ta kawo ka. To na san za su buƙaci kai musu waƙa. To sai ka fara busa wannan sarewar da busa mai daɗi, sannan ka cire ka riƙa motsi da bakinka. Ni kuma zan riƙa rera waƙoƙi da sauti masu daɗi irin na aljanu. Za su ga kamar kai kake wannan waƙar. In waƙar ta so mu shiga su, sai ka tsaye da bakinka, ni kuma zan daina yin waƙar, ka ce za ka tafi. To in kai haka na san Jabiyatu za ta yi ta lallaminka a kan ka tsaya ka ci gaba da yi musu waƙa. To sai ka ce ba za ka ci gaba da yi ba har sai ta maka alƙawarin cewa duk abin da ka tambaye ta za ta baka. Na san za ta amince, to kaga anan sai ka isar da burin ka gare ta. Da Mariya farin ciki da wannan dabara ta Bardatu, ya ce to maza ai sai mai aniya mu je. Bardatu ya kawo ta irin sarewa irin ta aljanu ya danka Ɗamari ya wuce gaba, Bardatu yana biye da shi, babu wanda yake ganin sa har suka isa ƙofar wannan gida. Ko da kuyangin Jabiyatu suka hango Ɗamari tafe, sai suka shaida shugaban su Jabiyatu cewa ga wani mutum can yana tafe. Sai ta umarce su da su je su taho mata da shi. Nan da nan kuyangin nan suka taho suka tare Ɗamaru suka gaya masa cewa da zo shugaban su Jabiyatu tana kiransa. Da jin haka Ɗamara ya abu ne ma ya samu, ba musu ya bi su suka tafi gaban Jabiyatu tana zaune akan kujera. Jabiyatu ta duba zuwa Ɗamaru ta gan shi saurayi mai tsananin kyau da kamala da kwarjinin fuska. Sai ta tambaye shi ta ce, samari, hala kai baƙo ne ka biyo ta cikin wannan gonar? Ɗamaru ya ɗimauta da jin sautin muryarta mai taushi, ya amsa mata da cewa ni baƙo ne, kuma na taho ne daga wata ƙasa mai nisa bisa sana'ata ta yin waƙa ga sarakuna da 'ya'yansu, suna biya na lada, kuma ni sunana Ɗamaru. Ko da Jabiyatu ta ji ya ce shi mawaƙi ne, sai ta farin ciki a cikin zuciyarta bisa ga al'adarta ta yawan son jin waƙa. To a wannan lokaci sai ta buƙaci Ɗamaru da ya musu waƙa su ji. Ba tare da ɓata lokaci ba Ɗamaru ya sa sarewa a baki ya soma busawa, ta riƙa fitar da wani sauti mai daɗi mai faranta zuciya da sanyaya ta. Jabiyatu sarewar nan ta ratsa ta, ta ji bata taɓa jin wani sauti mai daɗi irin wannan ba. Har ma bata san lokacin da ta miƙe tsaye ba tana rangaji saboda daɗin busar. A wannan lokaci Ɗamaru ya duba zuwa gare ta, ya ga in ta rangaji jikinta ko ina motsawa yake. Ya duba zuwa kanta ya same ta ma'abociyar yawan gashin kai baki ainin, ga ta da yar doguwar fuska, ga yawan gashin gira, ga ta da manyan idanuwa madaidaita da hanci ɗawili, kuma tana sheƙi, ga jajayen leɓɓa madaidaita masu nau'in taushi da yar doguwar haɓa madaidaiciya. Haka ma wuyanta dogo ne madaidaici, ƙafafunta tsaye car, ta yi kyandiri. Kan taƙaice maka kyawunta ya wuce a ƙididdiga shi. Ɗamaru ya ɗimoce da begenta har sarewa ta suɓuce daga bakinsa bai sani ba garin kallo. Ganin haka shi Bardatu sai so marera waƙa da wata murya mai daɗi. Habawa, ai abin ba magana.
Jabiyatu da sauran kuyanginta duk suka nutsu, suka shiru, suka zuba Ɗamari ido suna zaton shi ke yin wannan waƙa. Nan kwa Bardatu ne. Jim kaɗan Bardatu ya shiru ya daina waƙa. Ɗamaru ya daina motsa bakinsa, a zuwan shi ne ya daina waƙar. Ko da Jabiyatu ta ji ya shiru, sai ta gabato zuwa gaban Ɗamaru ta ce, haba ya kai wannan saurayi ma'abocin hikima da basira, ya kaso mai min waƙa kuma mun fara jin daɗinta, ka zo ka yi shiru. A ya kamata ka ci gaba da rera mana wannan waƙa. Ko da Ɗamari ya ji haka sai farin ciki a zuciyarsa, domin ya ga abin nema ya samu. Ɗamari ya dubi Jabiyatu ya ce, ki tuna fa a baya na gaya miki cewa fa ni matafi ne, hanya ce ta kawon nan. Saboda haka yanzu akan hanya nake, sauri nake, ba zan iya tsayawa ba sai an jima. Ya juya kamar tafiya zai. Ganin haka sai Jabiyatu ta riƙo rigarsa tana lallaɓarsa akan ya tsaya ya ci gaba da yi masa wannan waƙa. Da Ɗamari ya fahimci Jabiyatu ta damu ƙwarai, sai dube ta ce, to yanzu na yarda zan tsaya kuma zan ci gaba da rera muku waƙoƙi. To amma fa kan sharaɗi guda. Sharaɗin ko shine sai in kin ɗaukar min alƙawarin cewa bayan na rera muku waƙoƙin duk abin da na tambaye ki zaki bani shi. Jabiyatu ta amsa masa da cewa na yarda da wannan sharaɗi naka, na ɗau alƙawarin komai ka tambaye ni zan baka shi inda har ina da iko a kansa. Jin haka ta amsa wannan sharaɗi, Ɗamaru ya yi murmushi ya koma ya zauna, ya ɗora sarewa a kan leɓɓansa ya fara busa ta da wani busa mai daɗi wanda har ya fi wanda ya a baya daɗi. Ya ɗauki wani ɗan lokaci yana yin sa, sannan ya cire sarewar daga bakinsa ya fara motsa bakinsa. Aljani Bardatu kuma ya kama rera wata waƙa mai daɗi da sautin murya mai daɗi matuƙa. Haka dai tsawon wannan rana Ɗamaru ya kasance yana yin busa masu daɗi iri daban-daban, shi kuma Bardatu bai gushe ba yana ta rera waƙoƙi waɗanda suke da daɗi da sanya zuciya. Jabiyatu da kuyanginta suka ƙayatu ƙwarai, hankalinsu ya kwanta, ransu ya daɗi, zuciyarsu ta yi sanyi, suka nishaɗantu ƙwarai har zuwa gabanin faɗuwar rana. To a wannan lokaci Ɗamari ya buƙaci zai tafi. Jabiyatu ta yi masa godiya, sannan ta ce faɗa duk abin da yake so za ta bashi kamar yadda suka sharaɗanta a baya. A wannan lokaci jin haka sai Ɗamari ya dube ta cikin murmushi, ya yi duba zuwa fuskar ta ma'abociyar kwarjinin kyawu da ƙayatarwa. Ta ce, maza faɗi abin da kake so yanzu na baka shi. Ɗamari ya amsa mata da cewa ni yanzu ba komai nake so ba, illa kawai ina so ki bani kanki na aure ki, ki zama matata. Ko da Jabiyatu ta ji wannan magana tasa sai ta girmama cikin zuciyarta, ta dube shi ta ce, haba ya kai wannan baƙo, ya kana mawaƙi ni kuma ina 'yar sarki, sannan ka ce wai kana nema na da aure? Ai kai ma ka san wannan ba zai yiwu ba. Kai dai kawai ka nemi wani abu na daga nau'in dukiya na wadata ka da shi. Ko da Ɗamari ya ji haka sai ya dube ta ya ce, haba gimbiya Jabiyatu, mai girma 'yar mai girma, ai ba a san sarakuna da magana biyu ba. Ya ke da muka shar'i da ke da farko kika yi alkawari kika amince, kuma yanzu za ki saba min? Ya kare zancensa da cewa ni dai ba na son komai in ba ke ba, in kuma za ki karya alkawari ne to shikenan. Jabiyatu ta yi shiru tana tunani a cikin zuciyarta. Ta tuna fa cewa ita 'yar sarki ce maɗaukaki a tsakanin sarakuna. Ta kuma tuna cewa manyan sarakunan duniya da 'ya'yan manyan sarakuna da dama sun nemi aurenta sakamakon labarin kyawunta da suka je. To amma kuma a ƙarshe ta rasa wanda za ta aura sai mawaƙi. Ta kuma tuna da zaƙin murya da kuma fasahar waƙoƙin Ɗamaru da ta ji, ta gan shi yaro saurayi ma'abocin matsanancin kyawu da kwarjini ga ƙarancin shekaru. Sai ta ce da shi, to ayan ka tuna a sharaɗin da muka yi da kai a baya, na yi alƙawarin komai ka tambaya zan baka in dai har ina da iko da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Ɗamaru ya amsa mata ya ce haka ne. Jabiyatu ta ce, to gashi kuma kai yanzu abin da ka tambaya ba ni da iko da shi, domin ko ya mace ba ta ba da kanta sai dai iyayenta su ba da ita, haka ne? Ya sake amsa mata ya ce haka ne. Jabiyatu ta ce, to kaga ban zalunce ka ba kenan, kuma magana ta bata zama magana biyu ba. To amma duk da haka tunda na ji ina ƙaunar ka, yanzu ni shawarar da zan baka ita ce, ni na yi maka izini yanzu ka je ka nemi aure na wurin mahaifina Sarki Jabarunu, in ya amince to ni kuma zan aure ka. Ɗamari ya ce hakika kin yi gaskiya, to amma ba komai, idan gari ya waye zan je fada na nemi auren naki wurin sarki. Haka suka tsaya akan wannan magana a wannan rana. Bayan da gari ya waye, Ɗamari ya kaɗe ta, ya gogi allon Bardatu, ya zo ya nemi shawara ya za su bullo wannan lamari na zuwa gaban Sarki Jabarunu neman auren Jabiyatu. Sarkin aljanu Bardatu ya amsa masa da cewa shugabana, ai wannan abu mai sauƙi ne, shi ma mu je mu aikata masa kamar yadda muka aikata wa 'yarsa, babu shakka shi ma na san za mu yi nasara da shi. Kamar ya na'am da wannan shawara ta Bardatu, ya kama hanya ya nufi fada kai tsaye. Da zuwan sa fada iske fada ta cika makil da jama'a. Sarki Jabarunu yana zaune ana ta fadanci. Kamar ya faɗi gaban sarki ya gaisuwa.
Sarki ya amsa ya kuma tambaye shi labarinsa. Ɗamaru ya amsa masa da cewa, ni suna na Ɗamaru, kuma na taho ne daga wata ƙasa mai nisa ƙwarai, bisa sana'ata ta yawo zuwa ƙasashen duniya. Ina yi wa manyan sarakuna da attajirai waƙoƙin nishaɗi, suna biya na lada. To shine hanya ta biyo da ni ta nan ƙasar ka, shine na ratso domin na zo na gaishe ka na wuce. Ko da sarki ji wannan magana ta Ɗamaru, sai ya buƙaci da ya ɗan rera masa wata waƙa kafin ya tafi. Ɗamaru ya ɗauko sarewa ya ɗora ta akan leɓɓansa, ya fara busa ta da wani irin busa mai daɗi wanda ya jawo hankalin duk wani mahaluki da yake fadan nan, aka natsu ana sauraron sa. Busan nan ta ratsa sarki har ya sauka da kan karagarsa ta mulki, ya zauna a ƙasa yana mai nutsuwa da sauraro. Bayan ɗan wani lokaci Ɗamaru ya fara motsa baki, Bardatu kuma ya fara rera waƙa mai daɗi. Jim kaɗan Ɗamaru ya daina motsa bakinsa, Bardatu kuma ya shiru ya daina waƙa. Duk jama'ar da ke wurin sun ɗauka Ɗamari ne ya rera wannan waƙa, sai suka ruɗe da tafi suna shewa. Ɗamari ya dubi sarki ya ce, ran sarki ya daɗe, ni zan wuce, na baka lafiya. Yayin ƙura zai miƙe sa sarki ya ce, a'a, dakata mana, ya kai wannan mawaƙi, gaggawa me kake yi haka? Ya ƙara da cewa, yanzu dai duk gaggawan nan da kake yi, na san dai neman dukiya zaka. To ka tsaya a nan man ka ci gaba da rera mana waƙa, ni zan baka dukiya fiye da wadda kake hangowa zaka samu a wannan tafiya taka. Ko da Ɗamari ya ji haka sai ce da sarki, to na ji magana ka, to amma kuma a zuciyata ina tunani ni abin da nake so ka bani kamar ba za ka bani shi ba. Jin wannan magana tasa sarki ya ce, kada ka ji komai, ka zauna kai ta rera mana waƙa. Ni kuma ga jama'a ku shaida ne maka alƙawarin duk abin da ka tambaye ni zan baka shi. Ko da Ɗamari ya ji sarki ya ci wannan alwashi, sai ya gyara zama ya soma busa sarewa. Can zuwa wani lokaci soma motsa bakinsa, Bardatu kuma ya kama rera waƙa. Haka dai tsawon wannan rana suka kasance cikin wannan hali. Sarki da jama'a gari suka kasance cikin nishaɗi da annashuwa, suka ƙayatu ƙwarai. Bayan da rana ta zo gabanin faɗuwa, Ɗamaru ya dakata da waƙa. To a wannan lokaci sai sarki ya ce ya faɗi duk abin da yake so zai bashi kamar yadda ya masa alƙawari. Ɗamaru ya amsa masa da cewa, ran sarki ya daɗe, ni yanzu ba dukiya nake so ka bani ba, domin ni kowane irin nau'i na dukiya na wadatu da shi. Yanzu ni abin da nake so a wurinka shine kawai ina so ka bani ƴarka Gimbiya Jabiyatu na aura. Ya kare da cewa, to kaji, ni wannan kawai shine muradina. Jin wannan magana tasa sai ta girmama a wurin sarki, ya sunkuyar da kai ƙasa ya shiru yana tunani. Ya tuna cewa fa shi sarki ne maɗaukaki, kuma Jabiyatu ita kaɗai ke gare shi, amma kuma a ce ta rasa wanda za ta aura sai mawaƙi. Ya kuma tuna da alƙawarin da ya ɗauka gaban mutane. Ya san lalle in ya hana shi labari zai yaɗa a wurin manyan sarakunan duniya bisa shaidawar mutanensa su aibata shi. Haka dai sarki ya nutsa cikin kogin tunani. Can zuwa wani lokaci ya ɗago kansa ya dubi wazirinsa ya ce, waziri, ka ji abin da wannan mawaƙi ya nema a wurina, me shawararka? Shi wannan waziri ana kiransa da suna Tumana, kuma ya kasance mai yawan hassada da makirci. Waziri Tumana ya dubi sarki ya ce, kai ku wace shawara za ka tsaya nema? Ai san wannan ba zai ba. Ya za a ce sarki kamar ka yarka ta rasa wanda za ta aura sai mawaƙi? Ba fa zai yiwu ba. Sarki ya ce da shi, waziri, ka tuna fa na riga na yi alƙawari cewa duk abin da ya nema zan bashi. To ka kuma yanzu idan muka hana shi, kai tsaye labari zai watsu tsakanin sarakuna, za su aibata ni su zarge ni da aikata zalunci. Haka kuma shi ma kansa duk inda ya je cikin waƙoƙinsa zai riƙa aibata mu. Da waziri Tumani ya ji haka sai ya ce, to tunda wannan zargi kake gudu, to yanzu ka fawwala wa lamarin a hannuna, ka umarce shi ya nemi auren a wurina, ni zan san dabarar da zan yi na gajiyar da shi bisa wannan muradi nasa. Duk suna wannan maganganu ne cikin raɗa. Bayan sun gama wannan shawara tasu, sarki ɗago kansa ya dubi Ɗamari ya ce, to na ji wannan magana taka kuma na amsa maka, to amma yanzu na miƙa lamarin wannan neman aure wurin waziri na. Yanzu a wurinsa za ka nemi auren 'yata, shi zai gaya maka sadakinta. Ko da Ɗamari ya ji wannan magana ta sarki sai farin ciki, farin ciki mai tsanani. Ya juya zuwa waziri ya ce, maza gaya min sadakin wannan auren, maza yanzu na biya ɗaura mana auren nan. Waziri Tumana ya gyara zama ya ce, ya kai wannan mawaƙi mai shishigi da shige iyaka, kai sani fa shi auren 'ya'yan manya sarakuna ba abu ne mai sauƙi ba, saboda haka kar ka zaci za mu nemi wani abu mai sauƙi daga wurinka. Ɗamari ya ce da waziri, kada kai shakka ko kai min ragaya wajen faɗar sadakin Jabiyatu, domin matsayin Jabiyatu a wajena zan iya fansar sadakinta ko da raina ne, domin ni rayuwata ta ta'allaka ne zuwa gare ta. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah kai mu. A madadin waɗanda suka fassara wannan littafi, sai Sabana na biyu, Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfaɗi. Mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya.